Alaga ta malam sun shirya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 10 ga watan 2 shekara 2024, shekara ta miladiya. To yau dama mun ce za mu kaɗaita yinin yau da karanta ra'ayin malam game da abubuwa da suka faru a Iran 1979. Amma kafin mu wannan magana, ya kamata mu san wani abu. Malam duk a karantarwa da ya a cikin shekarun da yana karantarwa, bai taɓa kira zuwa mutane 884 wanda malaman hadisai banda Malik a cikinsu wanda suka ruwaito hadisai daga wayannan 'yan Shi'a. Farko dai muna so mu kawo wannan na farkonsu, shine Abban ibn Taglub al-Kufi. Wannan Abban ibn Taglub al-Kufi, kun ga aka ce qala Ibn Hajar rahimahullah shi'iyyun jaldun, wato shi'a ne mai tsatsauran ra'ayi a Shi'a, jald, mai tsananin ra'ayi a Shi'a, lakinnahu saduq, amma kuma in yi magana mai gaskiya ne, bai karya. Falana sidquhu wa alaihi bid'atuhu. Saboda haka Ibn Hajar ke cewa tunda dai saduqi ne, yana faɗan gaskiya, saboda haka mu za mu karɓi gaskiyar shi, shi kuma akan shi bid'a shi. Wa qad wathaqahu Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal yana cikin malaman hadith, ya ce wannan Abban ibn Taglub al-Kufi thiqa ne, wa Ibn Ma'in wa Abu Hatim, wa awradahu Ibn Adi, wa qala kana ghaliyan fi at-tashayyu'. Ibn Adi ya ce yana zurfafawa, yana cikin gulatu Shi'a, masu tsananin shi'anci, ghaliyan fi at-tashayyu'. Wa qala Sa'di za'igh, karkatacce, mujahir, kuma yana bayyana shi'ancin. Falqa'il an yaqul, to wani zai tambaya, kaifa saga tawthiq mubtadi'? To ya za yi mutum an san dan bid'a ne, kuma yana kira zuwa bid'anta, kuma yana bayyana ta, a ce kuma thiqa ne? Wa haddu thiqa al-adala wal itqan. Alhali cikin haddi na wato ka'idar abin nan, a ce mutum thiqa ne, sai ya zama yana da adala, wato ba bid'a tare da shi, kuma ya iya itqani, ya san abin da yake yi. To ya za a zuwa ce wannan mutumin mai tsananin shi an ci kuma a ce fa kaifa yakunu adlan? Ya za a zuwa ce yana da adalci? Man huwa sahibu bid'atin, wanda ya zama ma'abocin bid'a, kuma a zo a ce thiqa ne. Wa jawabuhu, to me jawabin shi? Annal biɗa ala darbain, biɗa iri biyu ce. Bid'atu sughra ka ghuluwi Shi'a, akwai tashayyu, akwai biɗa wadda yake mafi kankanta kamar masu tsananin shi'anci, auka tashayyu bila ghulu, ko akwai tashayyu, mutum yana shi'anci ba tare da zurfafa ba, wala taharruf, ko bai karkata. Fa hadha kathirun min at-tabi'in, akwai da yawa daga cikin tabi'ai, wa tabi'ihim da tabi'i tabi'in, ma addini, kuma suna tare da addini, wal wara, da kama kai, wa sidi, da gaskiya. Falau rudda hadithu haula, da malaman hadisai sun ce hadisan irin wayannan yan biɗa za a mayar da shi, la zahaba jumlatun min al-athari nabawiyya, to lalle da daga yawa mai yawa daga cikin abubuwan da za a ruwaito daga annabi ya tafi, in an ce za a yi watsi da Riwayan duka ɗan shi'a ko ɗan bid'a ko ya bid'a shi take, a ce za yi watsi da shi, a ce da yawa daga hadisa annabi za su tafi. Wa hadhihi mafsadatun bayyana, wannan kuma barna ne bayyana ne. Mizan al-i'tidal ibn Hajar. Malik bai karɓan ɗan bid'a ko waye shi, kuma duk wannan sunnar da ake cewa za ta tafi ko, to shi kuma ya san da zai samu hukuncin ta kiyasi da kuma wani abin da ya tabbata. Amma ahlul hadith har Bukhari, wannan Bukhari Abban Bukhari ya rawaito shi a Adabul Mufrad, ahlul hadith sun rawaito shi, amma ga shi zurfafiya su suna gani inda yana da gaskiya a riƙe gaskiyar shi, amma bid'a shi tana me, tana kan shi. Na ƙarshen shi shine Abu Harun al-Abdi, shine na 800, wato cikin wanda ke so ya duba a cikin Google zai ga littafin na Asma'u Shi'a wa man rumiya bit tashayyu' fi kutubis sunnah, sunayen 'yan shi'a da wanda kuma aka jefe su da cewa suna shi'anci, wanda aka same su cikin littattafan hadisai na sunna, ga sunan. Nan Ibn Sirin nake cewa inna hadha al-ilma dinun, wannan addini ilimi ne, fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Saboda haka ku duba ku ga wurin wa kuke ɗaukan addinin ku. Ina so in nuna muku cewa a matsalar addini ce, addini ma wanda aka ce ka duba ka tabbata ba ɗan bid'a ya raƙwalo maka addini, gashi ulama'ul hadis dumu-dumu suna ɗauko hadisansu daga 'yan shi'a. Su wayannan da suke magana wai su salafiyya sun riƙe hadisi menene, to ga malamanku daga 'yan shi'a suna ɗauko ma me hadisai. To ku hadisai kuke ɗaukowa daga gare su, mu ba ma ɗaukan hadisi daga ɗan shi'a, ba ma ɗauka. Amma me sai muka ga wata mu'amala tasu tana da kyau, wai ba mu da ma iko mu ce wai tana da kyau. Kun fahimci abu?
Su addinin suke an sama.
Su addinin masu karɓa, amma ko da yake sun sa sharaɗi Allah ya kuna da'iyan ila bid'atihi, amma wannan Abban an ce mujahir kuma yana bayyana ta, kuma yana mamaki wanda zai ɗauki shi an ce. To saboda haka ina so mu fara karanta abin da malam ya yi faɗa game da shi Ayatullah da kuma Iran. Za ka mai da shi 176 ba, page 176, amma wajen 205 ku za ka saka. Kuma da ku yi ɗan hankuri don Allah, abin da nake gani akwai kasida guda biyu ne muke so a karanta yau, ku yi hankuri domin yana da mahimmanci. Mahimmancin abin da muke ciki a duniyar alamin Islami, mahimmanci a cikin ƙasar nan, da kuma mai kare shubuha. Wani suna cewa mun gane, har yawanci wanda suka yi boko, mun ji mutane suna mai yarfe suna maka abubuwa, mun gane duk dalilansu kuma mun gane abin da kake nufi, saboda ka kai shiru ka ƙyale su. A'a, ai ba na yi ne don su ba, ana yi don wawayen da suke sauraren su. Sai su ce, a to ka ce haka, shi kuma ba haka ba. Kuma bayani yana da kyau lokacin shubaha, balle kuma in zai taimaka mana. Amma ina fata insha Allah in mun ƙare wannan mu da maganan nan insha Allah kuma sai dai in wata magana ta bijiro. To kun ga wannan chapter ta 12, kusan wannan littafi malam da Hausa yake bayani, sai Professor Ismaila Tsiga yake tarjama shi zuwa Turanci. Bayan ya tarjama shi zuwa Turanci ya buga, sai kuma ya ɗauko abin da ya kawo ma malam ya karanta. In malam ya karanta ya yarda da shi, sai ya ce in goto haka suka tara cikin shekara 3.5 ana tara wannan littafi. Sai kuma daga ƙarshe zo ya kawo littafin gaba ɗaya kafin a buga, ya kawo ma malam aka duba.
Ni kaina wani lokaci da na zo daga hutu, na ga wannan takardun, na ma karanta abubuwa da yawa a cikin shi. Sannan kuma wanda aka yi hira da shi ta ƙarshe da suka zo da masu littafi Spectrum, a gabana aka yi magana hira ta ƙarshe. Har malaka cewa ni yana ganin ai rayuwar ba wani abu da ya rage da zai wani canja kuma a rayuwar shi, domin yana ganin kamar ƙarshe ya zo. To wannan babi na 12, The Truth Has Come, wato gaskiya ta bayyana. Me mala ya ce? At the same time that Izala was struggling to arrange its meeting in Jos at the beginning of the year 1978, far away in the Middle East, the people of Iran were equally involved in a major effort to change the destiny of their nation. Ya ce a lokacin da Izala, Jama'atul Bid'a wal Iqamatus Sunna, wannan ƙungiya suna ƙoƙarin su tsara haɗuwarsu a Jos don su ƙaddamar da wannan ƙungiya Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, lokacin suke yi a shekarar 1977, a wannan lokacin shi kuma da takwas, a wannan lokacin can nesa, can nesa a ƙasar gabas, mutanen Iran su ma haka nan suna nan suna yin wasu abubuwa na canje-canjen da zai canja rayuwarsu ta al'ummarsu gaba ɗaya. Nan malam na ƙoƙarin ya nuna abun nan da yake faruwa a ƙasanmu nan na ɓaɓɓillowan Izala da ƙoƙarin mai da mutane kawo dawowa kan addini. A can ƙasan Iran su ma mutanen Iran su ma suna can suna haɗa kansu su kawo wani canji da zai canja rayuwarsu. Ya ce for 37 years they had been ruled by Shah Muhammad Reza Pahlavi, but now wanted to put an end to the difficulty and suffering under which they lived for most of the time. Wannan Shah ɗin nan shine sarki na biyu na wannan gida Pahlavi, shine sarki na biyu. Wancan na farkon Turawa suka saka su suna mulkin su. Mutanen Iran suna so su kawo ƙarshen wannan wahala, difficulty da suke fama da shi ƙarƙashin wannan mulki a wannan zamanin, mafi lokacin wannan zamani. The story of Iran in 1978, labarin Iran a 1978, and the subsequent years was to provide an unforgettable lesson to the world about the ability of people in any country to decide their future through asserting their own collective will, especially against corruption and unworthy leadership. Wannan kissa ta Iran da tun 1978 da kuma shekarun da za su zo baya za ta ba duniya darasin da ba su taɓa mancewa ba, yanda mutane a kowane gari, a kowane irin gari za su iya haɗuwa koko suna da ƙarfin su haɗu su kawo wato ƙarar a cikin rayuwarsu, kuma abin da suka ƙudura a kansu su zartar da shi, har dai in suna yaƙi da corruption, wato fasadi, da kuma shugabanci, lalataccen shugabanci. Ma'anan shi, abin da ya faru a Iran ya nuna mutane in sun haɗu za su iya maganin corruption, in sun haɗu za su iya maganin lalataccen shugabanci. Matsalan me zai haɗa su? In an samu masu iya haɗa su, to za su iya. To wannan darasi ne ga duniya. But above all, the events provide resilience of Islam. Amma mafi a'lan darasi da aka samu ya nuna musulunci duk lokacin da kake tsammani ya kusan mutuwa, sai kaga kuma ya sake tasowa ya dawo. And its validity as a source of guidance, kuma cewa ya zama salihin, ya zama shirya ga dukkan mutane. For until this latest crisis, the Shah saw his fight as being against Islam in particular. Shi Shah da ya samu mulkin Iran ya ga ba wata matsala da yake da ita sai musulunci. Since it was the only challenge, domin musulunci ne kai yake kalubalantar shi, he encountered against his ambitions, Da yake kalubalantan shi na abubuwan da yake guri ya mai da kasarsu, and his unlimited use of power, kuma yana so ya zama shine sarki sai abin da ya ce. Sai ga musulunci ne kawai yake kama cikas. The trouble could be said to have begun a few years after the Shah had come to power. Wannan matsalar fa ta zo ne 'yan shekaru kaɗan da ya samu mulki, following the new situation which arose after the Second World War. Domin ko wani hali yanayin duniya ya zo bayan yaƙin duniya na biyu. America considered Iran as being vital to its policy. Ƙasar America ta ga Iran tana da mahimmanci domin fa'idarta a wannan yanki na gabas. Because of the geographic geopolitical location, domin yadda ƙasar Iran take tsakiya tsakanin Asiya da kuma Sharqil Awsat, wato ƙasashen Larabawa, Iran tana tsakiya. Saboda haka America tana son ƙasan, tana so ta kame wannan ƙasa. America considered it vital to its policies, domin ta aiwata abubuwanta a wannan ƙasan, because of the dan inda Iran take. Iran had a long border with Soviet Union. Suna da iyaka da Soviet Union, wato Russia, and was strategically located in the center of Muslim countries, kuma ga shi an tana tsakiyan garuruwan musulmi. This was in addition to its huge oil reserves. Ga kuma tana da ɗimbin mai a ƙasa, and those of its neighbors, da kuma ɗimbin mai a wanda suke makwabtan Iran. For that reason, don wannan, America was prepared to do a lot to support Shah. Saboda ka suna so su tabbata sun taimaka wa Shah in order to be allowed to operate in the country freely, domin a ba su sun samu puppet, sun samu shugaba wanda za su yi amfani da shi su sace kuɗin mutane, su dai samu fa'idar su Amerikawa. Haka malam na baka labari ne tun me ya kawo Amerika ta danne ƙasan Iran ta hannun Shah. Shah kuma sarki ne. In turn, the Shah was glad to have such a powerful friend as well. Shi kuma Shah yana murna ya samu abokai masu son shi amma masu ƙarfi, masu dukiya. As many others from Western Europe and as many others, haka nan kuma yana da abokai da yawa a yamma, wato Europe ta yamma, ƙasar Turai. Their support became crucial later when his own people began to rebel against him. To wannan taimakon da ƙasan Turai da ƙasar America take ba Shah zai zama abu ne mai mahimmanci haddi lokacin da mutanen Iran suka fara yin tarzoma na yaƙin high handedness, wannan girman kan da yake da shi, da kuma systemic use of da yadda kuma yake amfani, yana so ya lalata al'adarsu da tarihinsu. The Shah was awed by America. Shi Shah kuma America ta burge shi ƙwarai da gaske, which he considered to be the ultimate in technology, domin ya ce ai America ta kai kimma a iya kere-kere da sana'a, and social develop advancement, da kuma yadda ake tarayya na wayewan gari. Therefore a favorite model to copy. Saboda ka America ce ta dace a yi kwaikwayo da ita. He wasted vast sum on colorful projects which did not really help improve the people's living standard. Ya kashe kuɗi mai yawa a wasu abubuwa na gine-gine akan yadda bai canja rayuwar mutanen Iran ba kanta, except to suggest that the false glitter of development and westernization. Kawai abin da ke so abubuwa na kyalli-kyalli na ƙarya da kuma rungumar rayuwar 'yan yamma, Turawan yamma. In kun lura, duk shugaba ban ya ce 1971, the Shah was reported to have spent $100 million on festivities. 1971, shugaban Shah ya kashe miliyan 100, a lokacin kuɗi ne mai yawa, dala na buki, to mark the founding of Persian Empire. Yana so ya nuna sun kai wasu shekaru na gina Daular Farisa. Yana ɗauke mutane daga addini, yana so ya mai da su kuma ƙabilanci na Farisa. Wannan alamun Turawa kenan, kullum suna so su raba al'umma. Kun ganin ana so a raba tsakanin Fulani da Hausa. Abun fa Turawa ne fa, duk daga Turawa ne. In ba haka ba, yaushe za ka iya rabawa?
Al'umma ta riga jini ya haɗu, komai ya haɗu, yare ma ya haɗe. To haka suke a can Iran ɗin. At this time, nearly half of the 35 million people in the country were said to be unable to feed themselves owing to the severe famine. A lokacin da ya kashe miliyan 100 kan buki, mutanen ƙasan wanda lokacin su miliyan 35 ba su iya ciyar da kansu domin an yi tsananin fari, ana cikin wahala, su kuma yana kashe kuɗi a me? A buki da wasa. However, because of its defined social and political policies, Islam has often provided an easy yardstick for Muslims to assess their leaders. Sai Malam ya ce, amma Musulunci domin ko yana da ƙa'idojin shi na tarayya da kuma na siyasa, saboda yake ya ba mutane musulmi abin ma'auni da za su iya gane shugabanninsu. Wato Musulunci ya ba ku ma'aunin da za ku gane shugabanninku. Shugaban nan yana kan hanya ko ya kaukace. Musulunci ya baka ma'auni. Daga ganin shugaba aka ce maka yana kaza, yana kaza, yana kaza, Musulunci ya riga ya baka ma'auni. Nan take za ka ce eh, yayi dama, yayi gaskiya. Nan take za ka ce a ya kauce. Musulunci ba cutar su. The religion has made it clear about how to govern in fairness and justice. Domin Musulunci ya nuna yadda za a yi mulki cikin wato adalci da kuma rashin cutar mutane. Leaders know what is expected of them all times. Kuma shugabanni a Musulunci sun san abin da ake buƙata a wurinsu a kowane lokaci. Similarly, the people also know their rights and obligations. Haka nan mutane sun san me haƙƙinsu da kuma me wajibi a kansu, both to leaders and to God. Wanda ke haƙƙinsu zuwa wurin shugabanni, haka wanda ya halicce su, Allah da ya halicce su. These laws are unchanging and apply to all times and circumstances. Wannan dokokin Musulunci ba sa canjawa, kuma ana iya amfani da su a kowane zamani, a kuma kowane irin yanayi. A particular regime may disregard or refuse to obey them. Zai iya samun wata daula ko wata hukuma ta ce a'a, ba ruwanta da su, but no matter the time it takes, duk yanda ta daɗe, God will enable someone, lalle Allah zai kawo wani mutum or a certain generation ko wayansu me generation za a ce, wani ƙarni, wata al'umma, to rise and call the whole society to order. Lalle Allah zai kira wa'yansu su tashi su kira mutane zuwa order. Nan kuma ina son gaya muku fa, malam a wannan yana yabon fitowan Izala ne fa. Kun ga yadda komai ya lalace, ba a san tauhidi ba, ba a san addini ba, amma sai Allah ya fitar da al'umma ta zo tana kiran mutane zuwa me? Sunnan manzon Allah. Su kuma ga su can, an samu sarki ya danne su, ya ƙwace kuɗinsu, yana mabauta wa Turawa. Sai Allah ya fitar da wani al'umma, ya fitar da wani a cikinsu, ya haɗa kansu suka yaƙi wannan. Kun gane mai kaman juna a lokaci ɗaya? Mene na muka tsaya? The readers of history have sometimes wondered about this enormous capacity of Islam for regeneration. Masu rubuta tarihi da yawa sukan yi mamakin, a'a, ya aka yi Musulunci yake da wannan ikon, Allah ya bashi ƙarfin Musulunci ya sake dawowa bayan ana tsammanin an murƙushe shi, without really considering its stability, ba tare da sun kula da cewa fa Musulunci fa yana nan tabbatacce, comprehensive ne, kuma ya game komai, as a faith and a system of life. Wato shi hanyar aƙida ne kuma hanyar rayuwa ce. Musulunci ya zo da addini, rayu, sannan kuma da hanyar rayuwa. The Shah was fully aware of this. Shi sa ya Shah ɗin ya sani. When therefore he wanted absolute freedom to do as he wished, da yake yana son mulki, mulkin kama karya, mulkin shi kaɗai ne wuƙa shi ne nama. It was the country's Islamic culture that he first sought to destroy. Sai ce to in yana so ya samu wannan irin mulki, dole ya rusa al'adar Musulunci da ke wannan ƙasa. Westernization, mutum ya ɗauki al'adar Turawa, was equated with the development. An daidaita shi shine wato ci gaba. And in the name of modernization, kuma da sunan cewa a yi a canja yanayi na sabunta rayuwa, every outstanding symbol of religion was brought down. To ana so a yi rayuwar zamani, saboda haka duk wani abu na alaman addini dole a yi ƙasa da shi. Women were forbidden from to wear Islamic dresses. Mata an hana su hijab. Social excesses Were encouraged. Ana son maza da mata su haɗu a dinga yin wurin wasa na ƙwallo. Na san inda akwai me suna wannan mawaƙiya mai tsiraici? Mina, eh? Nicki Minaj ko? Na san da Nicki Minaj tana wannan lokaci, da Shah of Iran zai kira ta ta je ta yi concert a Iran. Da ɗan ƙwallon nan Ronaldo yana nan wannan zamani, da Shah of Iran zai kira shi ya zo a karrama shi, a ba shi ma takardar zama. Halin Iran kenan a wannan lokaci. Allah shirya da mu. Ina muka tsaya? Other were flouted ko and other religious values flouted. Duka wani abu na addini ana so a lalata shi in exchange. To musanyen shi, the teaching of European way of life was accelerated in schools. An ce makarantu a yi sauri a canja rayuwa ta koma ta Turai, a canja muqarrarat, curriculum a canja, and the society in general, kai al'umma gaba ɗaya a canja ta ta koma ɗabi'ar wa. Wai da muke magana nan, fi sabilillah, in akwai imani a zuciyarka, wani gari kake tunani yanzu? Malam ya rasu tuntuni, bai san wannan abun ba. Sheikh bin Baz ya rasu, bai san wannan abun ba. Sheikh Uthaymeen ya rasu, bai san wannan abun ba. Amma kun gani, hanyar Turawa ne, in suna so su lalata al'umma, sai su samu jairan shugabanni ta hannunsa sai su canja al'umma. American films and other products of popular culture were rapidly imported to educate Iranians about the current American fashion. Fim ɗin America a nuna musu yadda ake tsiraici, na nuna kayayyakin America, mannerism da halayensu, social habit, yadda kuma America suke rayuwa, ana ƙoƙarin nuna ma 'yan Iran. So effective was the effort that in the final years of Shah, an ce wannan hanyar ko ta samu nasara mai tsanani har ya kasance a shekarun ƙarshe na Shah, Iran had become the most thoroughly westernized country in the Muslim world. Ƙasan Iran ita ce duk wadda ta fi zama kamar Turawa, ba hijab, kiɗe-kiɗe, giya, ga komai, kuma yana ƙoƙarin yaƙin addini. Dissent was suppressed through widespread use of force. Duk wanda kuma yake nuna bai yadda ba, za a yi amfani da ƙarfi a danne shi. Ku tuna malamai yanzu da ake dannewa don sun fito sun ce ba su yadda da me westernization. To shi ma Iran ya yi haka. The Shah engaged the army and brought weapons quite beyond his normal needs. Ya kashe kuɗi ya sayo makamai, kuma wato ya ƙara. It was said that he expended a quarter of the country's oil reserve on arms yearly. Kowace shekara kwatan dukiyarsu na mai duk kawai sayo makamai don ya danne mutanen. At one time he was competing with American forces. An ce a wani lokaci ma har tare da sojojin America yake wato tserereniya to purchase the latest equipment from the American armed factories. Domin America kamfani ne ke yin makamai. To yanda America ke saya ka shi ma ke saya. He used many of these weapons freely against his own people. Wayannan makaman yana amfani da su yadda yake so akan mutanen shi in order to stay in power, domin ya tsaya cikin mulki. Saboda haka muyagun makamai ke saya against his own people. Shi yasa muke cewa kada ka siyo jirgin sama kana kashe mutanenka, kada ka siyo artillery kana wayannan kayan yaƙi adu ne na waje, amma mutum ya kashe mutanen shi da kayan yaƙi. And as the situation worsened, he fell back more on Savak. Savak su ne 'yan sandan sirri nashi, a savage internal force, 'yan sandan ciki wanda yake ba su da tausayi, often criticized as being one of the most violent secret police. An ce a duniya ma ba a kai su tsananin kawai mutum ka ji an zo an kama shi cikin dare ya ɓace an kashe shi. Organs in human history. Hundreds of thousands of people suffered. Dubbannin, wato ɗaruruwan dubbai na mutane sun wahala, including many who were arrested, tortured and killed. Wayansu a kama su a kulle, wayansu a azabtar da su, wayansu a kashe. Secret police. It was amid this That the nation discovered its Islamic values once again. To cikin irin wannan halin ne ƙasar ta gane cewa fa suna da halaye masu kyau na musulunci. Many scholars rose up to denounce the government. Malamai da yawa suka taso suna aibanta gwamnati for its excesses, domin ta wuce haddi, during sermons in the mosque. Lokacin wa'azi a masallatai. Masallatai ne suka zama wurin da malamai suna amfani da mimbarin suna cewa a'a, gwamnati kin wuce haddi, gwamnati kina zalunci, gwamnati kina kashe. Amma bakinsu ɗaya malaman. Bakinsu me? Kuma a masallatai. Among them was Ayatollah Ruhullah Khomeini. Khomeini na daga cikinsu, who became a symbol of a new Islamic movement. Me yasa ya zama haka? Yace he was first achieved fame in 1963. Tun 1963 mutane suka san shi, when Shah jailed him as part of a desperate effort to stop the religious rival. Domin Khomeini ko tun lokacin da ya ga alamun yana yaƙin addini, ya fara rubuce-rubuce na nuna a'a, muna da addini, mu ba Persians ba ne, eh, a da kakanninmu mutanen Farisa ne, amma muna da addini. Sai wani littafi da Shah ya sa da CIA sun yi wani littafi na nuna mutanen Iran ku koma rayuwar zamani. Shi Ayatollah ɗin nan tun 1943 ya wani littafi Kashful Asrar. Kashful Asrar ɗin nan yana ba da raddi ne cewa a'a, muna da addinin musulunci kuma muna da mazhabinmu na Shi'a, muna da kaza, ba za mu bi rayuwarmu ta jahiliyan uwayenmu ba. Wannan littafin Kashful Asrar da Farisanci yayi, kusan wani abu, a Jordan aka je aka fassara shi da Larabci a Jordan, aka watsa shi alamul Islami. A ciki sai suka canja maganar Ayatollah, cewa yana zagin sahabai, cewa yana abubuwa dai wanda musulmai za su kyamace shi. Kun san CIA ne suka yi tarjama a Jordan suka watsa alamul Islami. Ni ina Saudi Arabia na karanta wannan tarjaman da wannan mutumin Jordan ya yi. Sai daga baya aka samu wani Bamisire da iya Farisanci ya ce littafin nan ƙarya aka yi wa Ayatollah. Kuna mamaki don CIA ta yi amfani da Larabawa ta canja mishi magana da yanayi domin a ɓata shi da sunan ai shi an ci yake kira. Kuna mamaki haka? Kuna mamakin ba su yi ba? Shi yasa yau nakan ji tausayin wani mamaki, wani zai zo ya ce a Ayatollah ya zo yana Kashful Asrar. Ka karanta Kashful Asrar wanda shi ya rubuta? Ba ka karanta ba. Amma aka ce by their fruit you shall know them. Daga 'ya'yan itacen mutum zaka gane. Duk yadda mutum ke da'awan yana da gaskiya, sai Allah ya tona shi in ba gaskiya ba ce. Eh, Allah zai tona shi. Duk yadda mutum kaga yana nubabatu, yana nuna wai yana da gaskiya, yana abu ko in bai da ita ko, Allah zai mai. In Ayatollah makaryaci ne, in Ayatollah yana wayannan abubuwa, Allah zai tona shi. To saboda haka wannan Ayatollah only became more popular. An kama shi a kulle tun 1963. Saboda haka kulle shi da aka yi sai ƙara mishi ɗaukaka wurin mutane, thereby forcing the government to send him on exile. Haka sa shi ya yi hijira. He was first exiled to neighboring Turkey. Farko a yayi hijira je Turkey. And when the situation became worse, kuma da abubuwa suka tsani, aka mai da shi to Iraq the following year. He was to live in Iraq for the next 14 years. Ya yi shekara 14 a Iraq yana hijira. Lokacin Iraq tana ƙarƙashin su Saddam Hussein. Meanwhile, the Shah faced more opposition. Haka nan aka samu 'yan adawa suka ci gaba, which neither he nor American allies really understood. Shi da abokanan shi na America suka kasa gane wani irin tarzoma ne wannan. What began as isolated pocket of incidents, abin da ke faruwa can a masallatai, gradually attracted greater crowds. Sai kawai mutane suna ta taruwa. More and more people took to the street. Mutane da yawa sai kowa zuwa hanya suna ta zanga-zanga for an end to the aimless direction, domin a kawo ƙarshen wannan hanya da suka ɗauka wanda ba a san hadafinta ba, in which society as a whole was drifting. Gashi na gangarawa hanyar da san ƙarshenta ba. Zanga-zanga nan da can da can. Za ku yi mamaki, zanga-zanga a ƙasar da ake demokradiyya, demokradiyya ta yarda a yi zanga-zanga don ka nuna ƙin yardarka, abu ne aka yarda. Ƙasar da ake danniya, a danna mutane, A hana su magana tsit. To zanga-zanga gashi nan ta 'yanta mutanen Iran. Abinda sa muku wannan magana, in kun lura, mun je Saudi Arabia, malaman Saudi Arabia da wanda suke kiransu Salafiya, anna al-muzaharat laysa min ad-din, al-muzaharat biɗa, ko ba haka ake cewa ba? To fatawar Pentagon ce. Ina gaya muku gaskiya, fatawar Pentagon. Domin mutane duk wahalar da kuke a ce ku yi shuru ku yi hankuri, ku yi shuru ku yi hankuri, za a zo a gaya muku a Egypt Mursi an zaɓe shi waliyul amr kuma salihi. American nan da kuma ƙasashen nan da suke cewa muzahara ba kyau suka dinga tunzura mutanen Misira, ku yi zanga-zanga ku tumɓuke Mursi a lokacin muzaharat halal. Har da salafiya na Misira suna cin gaba wanda suka yi tarzoma aka cire Mursi, domin wai Mursi ikhwani ne, su kuma salafiya mu ba aka yi amfani da su aka ba su kuɗi a lokacin zanga-zanga halal. Shi kuma soja, za a zo mai maganar soja, za ku gani soja su kuma da an fara wani ɗan tarzoma sai su zo su ɗauki mulki su ƙwace. Shi Mursi shi ya ɗauko wannan Sisi, shi ya ɗauko shi, yana tsammanin mutumin kirki, ya ba shi shugaban soja. Shi kuma da aka sa zanga-zangan ƙarya ba irin wanda aka yi wa Hosni Mubarak ba, sai kawai suka ɗauke mulki. A ana zanga-zanga shi kenan ɗauke mulki ba san ka. Hosni Mubarak soja ne ya hau, shi wannan zaɓen shi aka yi, wa amruhum shura bainahum, amma lokacin zanga-zanga ta halatta. Ƙasashen Khalij da Saudi Arabia da sauransu, ya nemi kuɗi don ba kuɗi, domin da ya hau America taimakon da take bayar ta yanke. Ya nemi kuɗi aka hana shi, ana tumɓuke Sisi, ya je aka ba shi wajen $12 billion. Ina koya muku ne kusan geopolitics. Geopolitics. Kaka da ruɗe ka da fatawar Pentagon. To, me, eh? Ina ne at the same time? Meanwhile, Shah faced more opposition, ko? Okay, at the same time, they appealed for a return to principle of Islam. Mutanen Iran suka ce a dawo musulunci kawai. They read the Quran, suka karanta Quran and other religious book da sauran littattafansu na Shi'a, and discover their true meaning in terms of their relevance to the situation at hand. Suka ga ma'anarsu na gaske yadda ya dace da halin da suke ciki a lokacin. Soon there was widespread awakening. Sai kawai Allah ya kawo sahawa, kowa ya fahimta. And this the desire for change. Kowa na son canji. Ana so a canja daga hanyar Turawa, hanyar tsiraici, hanyar bin Turawa, da ana so a dawo tsarin musulunci. Amma kusan tsarin musuluncin da suka sani menene? Shine Shi'anci. As hundreds of thousands poured out of their homes into the street, wato ɗaruruwan dubbai suka fito daga gidajensu kan hanya daily, kullum. The government resorted to open oppression. Aka to abi amfani da soja a danne mutane a halbi, which only increased the people's defiance, wanda kuma ya ƙara mutane su fitowa suke yi. The troops were called out in large numbers. An kira sojoji su ma suka fito da yawa, leading to massive casualties, wanda ya kai an kashe mutane da yawa. During morning afterwards, lokacin da ake ta'aziyya kuma bayan kashe mutane, more people gathered, mutane su ƙara taruwa for prayers, su yi addu'a, a more demonstrations, da kuma su ƙara yin demonstration, wato zanga-zanga, each time resulting in more fatalities. Ko da lokaci a ƙara samun mutane, a more funerals, a ƙara samun jana'iza. It was a sad cycle. Kai, abun bakin ciki ne wannan, su fito a kashe su kuma su ƙara fitowa a ƙara, which spilled a lot of blood. Mutane da yawa su mutuwa, but more destruction, kuma an yi lalata dukiya. To yawanci malamai sai su laɓe da wannan su ce kun gani me amfanin. Bari tambaye ku, tsari ne na kafirci kuma ya nufi kafirci, kuma ma kafircin ake yi kuma ya kusancin nasara. Sai malamai a masallaci suka ce kakku yadda da wannan tsari, kun ga kuna da musulunci, Ku musulmai ne, wannan tsarin kakannin naku tsarin jahiliya ne. Ku fito ku ce ba ku yadda ba, kuma in an kashe ku kun yi shahada. Shin in an kashe su sun yi shahada ko ba su yi ba? To wanda ya shahada barna ne? To malaman gwamnati da malaman CIA sai sun ka tsoratar da su da yin shahada, amma mutane suka ƙi. Khomeini continue to send revolutionary message from Iraq. Shi kuma ta aika cewa mutane kada ku bari a yadda, wato saƙonnin juyin juya hali, and kept in touch with home. Kuma yana nan yana sani abin da ke faruwa a Iran. Eventually millions of men, miliyoyin mutane, women and children took over the street. Miliyoyi suka fito and every available space in Tehran. Duk ko ina Tehran mutane maza da mata da yara kowa sun fito sun ce ba ma son Shah, ba ma son gwamnatinka, ba ma son Turawa, kuma musulunci muke so. This so alarmed the Shah. Sai shugaban Shah, as he got President Saddam, sai ya samu Saddam na Iraq to send Khomeini out of Iraq, domin shi ma lokacin Saddam ya ƙarshen CIA, ku sa a kori Khomeini daga Iraq and farther away to France. Ya gudu ya koma Faransa late in 1978, cikin ƙarshen 1978. It was, however, too late by then. Lokacin da aka kore shi je Faransa, ai abun ya riga ya kai ƙarshe. Because alongside Islamic banners, domin ana ɗaukan wato lafitat na musulunci, and slogans, the demonstrators had also begun to uphold pictures. Sai suka fara ɗaukan hoton Ayatollah in ana kuma zanga-zanga, domin kullum mutane suna son waye zai tsaya tare da su, sai suka fara ɗaukan hoton Ayatollah. In fact, it became easier for Khomeini to reach the people from France. Sai ya zama ma yafi sauƙi daga France yinka aika, where for the first time he publicized his views on the Western media. Saboda haka ra'ayin shi ana faɗa a su BBC da sauransu, and through recorded sermons, da kuma a yi cassette ya yi wa'azi ya aika, which were widely circulated in Iran. Sai ya zama kullum maganar shi ake so a ji, me ya ce, me ya ce, me ya ce. 17 days into the new year in 1979, kwana 16 a sabuwar shekara 1979, the Shah was forced to abandon the country and flee together with his empress. Zanga-zanga yawa, Shah ɗin kawai ya gade ya tsira, ya shiga jirgin sama tare da matashi empress, wato sarauniya, suka gudu. Another 20 days, kwana 20 bayan wannan, Ayatollah Khomeini was flown into Tehran. Aka ɗauko Ayatollah cikin jirgi from Paris ya zo Iran. Mutane mai sai suke, "The holy one has come," wannan waliyin Allah ya zo. The people shouted as he touched down in the airport. Mutane har tarmac suka je. "He is the light of our lives." Yace su ne ai hasken rayuwarmu tunda ya tsirar da mu. Others chanted. So heavy was the crowd, mutanen na da yawa, that line up the roads, hanya duk ina ta cika, that in any attempt to use sirens, ko da za a iya mota mai motar 'yan sandan nan mai jiniya, and outside riders da 'yan masu mashin ba su iya hana mutane kare hanya, to drive into the city, don ya tafiya zuwa cikin gari, quickly failed, ya zama biyuwa. The sea of admirers, yawan mutane masu sha'awar shi, just could not be cleared off the roads, ba za a iya cire su daga hanya ba. An army helicopter has to be used to lift him to safety. Sai da aka amfani da helicopter na soja ya ɗauke shi ya kai shi inda aka ɓoye. The Shah had been overthrown. Mutane da kansu sun juyar, sun kifar da Shah, and the Islamic Revolution had entered a new phase in Iran. To yanzu Islamic juyin jihari na musulunci ya shiga wani sabon yanayi a Iran. Khomeini and his close supporters declared an Islamic government. Sai Khomeini ya ce to wannan gwamnatin da muka yi ta musulunci ce, wannan gwamnati da muka kifar mu yanzu wadda za mu kafa is an Islamic government. The extent of changes which brought about the fall of Shah and the triumph of Muslims really shocked the world. To abubuwan da na canje-canje da suka kawo faduwan Shah da kuma cin nasarar musulmai really shocked the world. Duniya ta yi mamaki, ko ya ba duniya abu mamaki, especially America, hadi America. Only a few months before Shah fled Tehran, no one thought it could happen. 'Yan watanni kaɗan ba wani da yake tsammani wannan yana iya yiwuwa.
His friend in Western Europe never really believed it was possible that unarmed, to abokan Shah wanda suke ƙasashen Turawa na yamma ba su taɓa yadda cewa that unarmed, mutane da ba su da makami, unorganized, ba su da tsari, and untrained, ba su da horo, mutane, crowd, except for their faith, ba wani abu sai imaninsu, could face and defeat the most, za su iya fuskantar kuma su samu nasara a kan sojan da ya fi kayan yaƙi da horo in the sub-region, a wannan wurin. Mutane su yi juyin juya hali a irin wannan hali. They did not realize that death, ba su kula cewa ita mutuwa, had a different meaning for Muslims. Mutuwa tana da wani ma'ana a wurin musulmi who was committed to fighting a jihad, wanda yake ya yadda zai jihadi. Mutuwa ba ta da bai tsoron mutuwa. Upon all their training and equipment, duk da kayansu da horon da aka yi musu, the Shah soldiers, sojojin, could not protect him, sun kasa kare shi, on this occasion, a wannan yanayi. He had to flee to safety, dole ya gudu shi ma ya nemi rayuwar shi. But it was typical of those who did not really understand Islam as a religion. Wannan ba abun mamaki ba ne, yawanci wanda bai fahimci musulunci ba ka addini zai ɗauki cewa wai ba za a iya juyin juya hali ba. Duk yadda kaga ƙarfin gwamnati, za a iya juye ta, za a iya kifar da ita. Suwa mutanen nan da kake gani da ba su da komai, in dai suna da imani a zuciyarsu, za su iya kifar da gwamnati. And social force to make mistakes concerning its potency and vigor. Wato musulunci yana da ƙarfi, addinin da kuke gani yana da ƙarfi. In kun samu kanku cikin talauci, in kun samu kanku cikin zalunci, in kun samu kanku cikin irin ba ku san inda aka fita ba, ina za a shiga, to musulunci yana da tanadin da in kun haɗa kanku, wa tasimu bi hablillahi me jami'an, ko Allah ya ce za ku iya canjawa. So in kaga mun ci gaba da wahala, mun ƙi itisami ne. In ka tashi ka gaba kumallo, ko ka je asibiti ka gaba magani, ko ka hanyo an kaga kidnapper, ko don kun rarrabu ne. Amma da magana ku ɗaya ne, za ku iya canjawa. Sannan gashi nan kun gani abin da ya faru. Similar skepticism and doubts greeted Iran's proclamation of Islam. Da kuma Iran suka ce su musulunci za su yi, non-Muslim media, wayanda ba musulmai ba, gidajen labaru, da kuma many Western leaders, shugabannin West, predicted chaos. Sai suka ce a ai ba za su iya riƙe ƙasa ba, za a samu harzoma da tashin hankali, and the immediate collapse of the country, kuma garin ma zai rushe. When that did not happen, sai kuma aka samu zaman lafiya, bai faru ba. They turned around, sai suka sake dawowa, put the new leaders into spotlight. Sai aka ce to bari a duba Ayatollah da mutanen shi, komai suka yi, so that every movement they made was scrutinized. Komai suka yi, ko tari suka yi, sai an duba an gani. Any small fault, da an ga wani ɗan kuskure kaɗan, was exaggerated, sai a fankama shi, and attributed to Islamic religion, a ce ai musulunci ne kawo, with emphasis on its strictness and lack of compromise, cewa musulunci ya cika tsanani da kuma bai sassabci akan abubuwa. A few criminals executed, domin ko Iran da suka je sun kashe manya-manyan generals da suka kakkashe mutane lokacin zanga-zanga, were executed initially after having been tried and found guilty by open courts, bayan an musu shari'a kotu bayyananne ba ɓoye ba, were portrayed as victims of zealousness. Sai a ce gashi ta musulunci ya nuna suna kashe mutane aburiya wanda ba su yi komai ba. Suddenly there were all shouts all over from the so-called voices of democracy. Wayannan masu cewa ɗancin ɗan adam da democracy sai suka fara daga sautin su, voices that had been silent. Wayannan sautin nan lokacin da SAVAK, wayannan 'yan sandan sirri da suka dinga kashe mutane, kill millions, kill thousands in the middle of night during the reign of Shah. Wannan 'yan sandan sirri da suka ta kashe mutane dubbai, 'yan democracy suka yi tsit, 'yan human rights suka yi tsit. Yanzu Ayatollah da ya zo ya ce manya-manyan generals nan duk a je a yi musu shari'a, tunda su ne suka zo da soja suka kashe mutane, a yi musu shari'a, kuma shari'a su a bayyane aka yi, kuma su ma aka kashe su. Sai wa'annan masu sautin democracy suka fara, gashi can ana kashe mutane ba dalili ba kuma. Ya ce ina kuke lokacin da ake kashe dubban wannan sojan asiri, ina kuke? Wato duk munafunci ne.
In kun ji an ce human rights, in kun ji an ce democracy, in ya musu daidai ne. The conflict took a new direction after the new Islamic regime got settled. Wannan wato faɗan da ake yi sai ɗauki kuma wani sabon salo bayan musulunci ya samu zama a ƙasan Iran, and discovered that the Shah had taken away thousands of millions of dollars of Iranian money to Western Europe and America. Domin sun gane cewa Shah ɗin nan ba shi kaɗai ya tafi ba, ya mayar da dukiya mai yawa ta ƙasan Iran zuwa ƙasashen bankuna a cikin ƙasashen America da Turai ta yamma. Some of the money was said to have been invested, some of it was advance payment for variety of purchase. Wani kuɗi zai ce kuɗin daula ne, an sa shi ana musu kasuwanci, wani kuma na sayan makamai, mostly weapons. Much was kept in Shah's private account too. Kuma da yawa an sa shi a private account din shi. Unfortunately, the Iranians could not get any of this money back. Sai kuma ba su iya samun wannan kuɗi ba. However much they pleaded with the foreign banks, duk yadda suka yi banki su dawo da kuɗin suka kasa samu. In desperation, domin rashin kuɗi, a group of students laid siege around the American embassy. Wa'yansu ɗalibai sai suka je suka kama embassy America da ke Tehran, suka riƙe wa'yansu and held some diplomatic staff hostages. Suka riƙe su, suka mai da su, wato suka yi garkuwa da su. They vote to let them only if American government return the Shah to Iran. Suka ce ku dawo da Iran Shah, a mai hukunci a Iran, kuma a san yadda za a dawo da kuɗin Iran sannan mu sake su, so that they could retrieve Iranian funds from the Western Bank, don su iya samo kuɗinsu daga bankuna na yamma. Month passed, watanni suka wuce, in this long battle of wits, wanda aka yaƙi tsakanin wayannan a ga waye ya fi daurewa, without arriving at any meaningful solution, ba tare da an zo da wani wato halli wanda yake mai ma'ana ba. At last, the American government flew into Iran a special force. America suka je da sojoji wanda aka hore su in a carefully organized night operation. Cikin dare suna so su je su ƙwace wayannan Amerikawa da aka garkuwa da su a embassy. Having thought the cooperation of Iran's neighbor, suka yi amfani da makwabtan Iran, squadrons of American planes landed soldiers in the desert with orders to shoot their way to the embassy in Tehran and rescue the trapped diplomats. Suka je da sojoji suka shiga wani desert a cikin Iran. Daga nan suna so su je embassy su kashe wanda za su kashe, su kwashe ma'aikatansu. To nan in mun karanta wannan fakara za mu yi tsayawa. What happened next was the work of God. Abin da ya faru bayan America sun shiga sojan, aikin Allah ne. For the Iranians were not even aware of the operation. Su ba sun za a kawo musu hari ba until the planes ran into each other on the ground and caught fire. Sai da jiragen helicopter wurin tsoronsu sai wannan jirgi ya hada da wannan suka kama wuta, da yawa suka mutu, sending huge columns of smoke and explosion into the desert sky. Sai ga hayaki da kuma bama-bamai suka yi ta tashi. Many saw it as a mark of divine intervention in their favor. Sai mala ya ce da yawa sun ga cewa wannan wani taimakon Allah ne, Allah ya taimake su, wato ya nuna musu falalarshi. For them, the incident echoed the event described in Suratul Fil. Domin wannan ko ya tuna musu abin da aka yi a Suratul Fil, wanda yake chapter ne a cikin Qur'ani ko babi na cikin Qur'ani ko sura cikin Qur'ani, which narrates how an Abyssinian emperor, yanda sarkin Habasha, once invaded Mecca with elephants. Ya ji ya kai wa Makka hari da giwaye in a futile attempt to destroy holy mosque. Yana so ya wato ya halaka, ya rusa Ka'aba in the center of the city, a tsakiyan wato Makka. Like the American warplanes, haka nan dai kamar jiragen American nan, the invading elephants were stopped by God. Haka Allah ya tsayar da wayannan wato wayannan giwayen without anyone coming to engage them in defense, ba tare da wani ya zo ya ce zai tare wayannan giwayen ba. Seest thou not how thy Lord dealt with companions of the elephant? Shin baka gani ba yadda Allah ya yi da wayannan masu wato giwaye? The Holy Quran asks rhetorically in reference to the episode. Did he not make that riches plan? Alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wato ayan nan. A similar situation repeated after the desert incident. Bayan haka ma, wato duk mai saurare Ya ga inda malai nufa. Za mu tsallake. Malai na so ya ce Allah ya sa musu hannu ga Saddam Hussein ma aka tura shi ya yaƙe su Turawa. Ya ce abu mamaki, shi Saddam ɗin nan da Turawa suka sa ya yaƙe su, kuma daga baya Turawa suka suna yaƙin shi. Kuma Saddam Hussein lokacin da Turawa za su yaƙe shi, sai ya ga duk a ƙasashe na duniya ba inda zai kai jiragen sama na ƙasar shi wadda za a ɓata, ya siyo da maƙudan kuɗi, sai ƙasar Iran ɗin, da jiragen yaƙi da jirage wannan na airways, na airline, da wajen 100 da wani abu ya aika su Iran, don Allah ga shi ko ajiye mana mutanen da ya ƙa shekara 8. Da aka ƙara yaƙin, ya ce kawo jirage, suka ce a dama muna bin ka bashin kayan yaƙin da ka kashe mu. Saddam ya san haka zai faru, amma ya gwammace. Ni inda nake tsammani, kun ga mutumin nan ya mutu da kalmar me ko? Ni yadda nake tsammani, da ya kai jiragen nan, kamar ya biya su diyar wanda ya sabbaba kisan da aka yi musu. Ina fata Allah ya karɓe shi diya. Kun gane? Don ya san ba za su da shi ba, ai yana da wayo. Shi ma daga baya har tutar Iraq ya zo ya saka Allahu Akbar, sai ya juya musu, ya rikide musu, shi ma ya zama shi mai yaƙin wa Turawa. Kuma Saddam da ya yaƙe su, da Turawa suka sa yaƙe su, sai ga har sun fi sauƙi, ko da za su riƙe wayannan jiragen, har sun fi sauƙi ya ba su da ya kai su ƙasashen Larabawa, domin ya san dukansu menene? Munafukai. To ku duba safi na 181, mala ya ce abin nan, all this was achieved, kun gani? All this was achieved, however, in spite of some noticeable contradiction within Shiism. Duk an samu wannan nasara ne duk da yake akwai abun da za a iya gani, wato ba ɓoye yake ba, wanda yake ya saba a aƙidar Shi'a. Islamist sect, wato wani ɓangare na musulunci, which majority of Iranians belong, wanda Iraniya suka mafi yawan su haka ne. For there are no true sects. Musulunci bai san bangaranci ba, like there are Catholics and Protestant Christianity. Ba musulunci bai sani ba, kamar a ce Catholic and Christian, Protestant. But the Shia came closest to being considered a sect on account of their difference with the Sunni Muslim. Su sun zama sect ne domin ko wani abu ke bambancin su da sunna, amma in ba haka ba, farkon musulunci kowa sunni ne. I often draw a distinction between early Shia, na malaci kullum yana nuna bambancin Shi'a da and those in later, da Shi'a ta yanzu. Ya san ta da daban take da me ta yanzu, especially contemporary times, on account of the differences in their beliefs and spiritual orientation, domin bambanci yadda suke imani da kuma yadda halin su na ruhaniya wato ya koma. The early Shia had a distinct history. Na farkon suna da tarihi wanda yake ana iya gane shi, that conformed with the major laws in religion, wanda bai saba ma addini sosai ba, which is more than what one can confidently say about many of the Shias today, wanda kuma ya saba ma Shi'an yanzu, domin su sun saba ma dokokin addini. Malam ya san Shi'anci ya saba ma dokokin Allah, ya san abubuwa da yawansu ya saba ma me a shari'a. Much of what has been portrayed about Shiism, duk abin da ake nuna na Shiism in recent years, a wannan shekarar, reflect the lack of understanding, ya nuna rashin fahimta, of its systems of belief, na hanyoyinsu na imani, especially by those outside Islam, har dai wayanda suke ba musulmai ba. The wrong emphasis often been placed on its political origin. Ana yin kuskure a ce a'a, dan kawai siyasa ne, and this was held up as evidence of deep passion of the Shiite. Wannan kuma yana nuna wato ƙarfin zuciya na Shi'a and their eagerness to bring about political change, da kuma su kawo canji. While this may be true for contemporary events in the Middle East, zai iya zama gaskiya yanzu, it is by no means explain everything about Shia. To wannan bai tabbatar da komai game da Shi'a ba, which is essentially a spiritual concept, domin wani addini ne na daban. Initially, all Muslims are considered Sunni. Farko dai kowa Sunni ne.
Because they all follow the sunnah and tradition of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, domin sun bi sunna Annabi. Shi'ism came into being only after the death of the Prophet. Ya zo ne bayan mutuwan Annabi, as a result of differences in opinion among early followers concerning leadership. Ya zo ne domin rikici da aka samu na shugabanci. While he was alive, lokacin da Annabi ke da raye, yake raye, the Prophet was everything, domin shine komai the people required, abinda mutane suke buƙata. He was their spiritual leader, shine mai shirye da su addini, who received guidance from God directly and interpreted it to the faithful. Zai samu wahayi daga Allah kuma ya ma mutane tafsirin abu. At the same time, he was also the head of the state, head of the Islamic State, kuma shine shugaban kasa. Even when more people converted and the state expanded into vast territory, har lokacin da mutane da yawa suka shiga musulunci kuma ƙasar musulunci ta ƙara faɗaɗuwa, shugaba wato Annabi sallallahu alaihi wasallam remain its political leader, ya ci gaba da shine shugaban siyasa ko shugabanci. He sent governors, yana aika gwamnoni shi, to outpost region, wakilan shi zuwa ga ƙasashe da suke waje, but was also at hand to coordinate events and direct major affairs at the center. Amma yana nan kullum da shi ake juya abubuwa akalan mulki. Upon his death, amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, however, the state needed another style of leadership altogether. Saboda haka daula tana buƙatar wani irin nau'i kuma na mulki ba irin na Annabi ba, domin wanda zai zama shugaba ba mai wahayi. Saboda haka akwai nau'i na daban. Wannan da ya kai ga har shi'anci ta fito, aka samu masu guluwi a Ali bin Abi Talib, aka zo har su sayi da su ƙungiya ko wani gurabiya wanda suka ce Annabi Jibril da ya zo kawo wahayi wurin Annabi ma ya mance, ya yi kuskure ne, ya zo ya ba Ali sai ya ba Annabi. Wasu ƙungiya ta Shi'a, addinin su dai gashi nan. Malam yake cewa ka duba 183, 183. For this reason, I have sometimes wondered how much the so-called Shia in Nigeria to. Ya ce malam yana mamaki yanda wayanda so-called Shia, wanda ake kiransu Shia a Nigeria in particular, really know about Shi'ism. Ba san Shi'anci ba. Da sun san Shi'anci da irin wannan karkata daga addini da lalacewa, yana tsammani malam da ba su shiga ba. Domin wanda ya san Shi'anci zai me? Ba zai shiga ba. Since the revolution in Iran, tun da aka yi wannan juyin jihali a Iran, many of our youth have often find it fashionable to wear black turbans. Shikenan sai suka fara sa bakin rawani. Like they have seen in pictures, yadda suke gana hoto, and refer themselves to Shi'a, kuma suna cewa su 'yan Shi'a ne. Such youth must be asked to read about Shi'ism, Shiite properly. A gaya musu karanta Shi'a, Shi'anci yadda yake, and know that the concept actually means abu me yake nufi. For Shi'ism is a separate school in Islamic law. Daban ne, makaranta daban a shari'a da yadda kuma ake hukunce-hukunce, with its own books, da littattafansu daban, da references ɗinsu, abinda yake marja'insu, and to accept it has important implication. In kace za ka ɗauki shi'anci, yana da fa awaƙib, yana da makoma don da za ta canja rayuwarka gaba ɗaya. For belief and the way of life of individual Muslim, za ta canja rayuwarka gaba ɗaya in kace za ka ɗauki wannan shi'anci. Da kun san me shi'anci. The young men fail to understand, sun kasa gane cewa fa abin da ya faru a Iran, the facts concerning what happened in Iran. Thus they usually make the mistake of equating every Islamic revolution with Shiism. Sun ɗauka juyin juya hali daidai yake da Shiism. A'a, juyin juya hali daban, Shiism shi kuma me daban. When these youths wear black turbans, in su saka bakin rawani, and shout for a return to power, proper Islamic values, kuma suna cewa Islam only. Therefore, they think that it is Shiism. Suna tsammanin wannan shine Shiism. And hence call themselves Shia, sai suna kiransu Shia. And Islamic revolution, to juyin jihali na musulunci, need not to be Shia inspired. Ba dole ne sai an yi shi ƙarƙashin Shi'a ba. As over 80% of the Muslims in the world are not Shia but Sunni. 80% na mutanen duniya musulmi Sunni ne ba Shi'a ba. Kuma zai zo ya ba da misali inda Sunni su ma suka yi revolution. Sai ya ce, in fact, this is borne out clearly by what happened in Algeria today. Yadda za ka nuna cewa juyin juhali ba sai Shi'a ba, ga abin da ke faruwa a Algeria a lokacin shi. Like Iran, Algeria was thoroughly westernized Muslim country. Su ma an maida akalansu suka koma kamar Turawa.
Many of the people regarded it as insult to be called an Arabic. Har suna jin kunya a ce kai Balarabe ne a Algeria, despite their being Arabs, ko da yake Larabawa ne. French was considered the language of civilization. In ana so ka nuna ka waye, sai kanka Faransanci, baka son Larabci and culture da ɗabi'a, but not Arabic. Amma suna jin kunyan su yi Larabci. Some will actually refuse to attend to one in their offices one speak to them in Arabic. In ka ji ofishi kai Larabci, sai a ce ba za ma kalle ka ba, ba kauye ya zo, sai dai kai French. It was indeed the case of French policy of assimilation being carried out to ridiculous proportion. Yadda dai Faransa suke da kasashensu, haka aka yi shi ya fi wuce haddi ma a ƙasar Algeria. In spite of the long years of French socialization, duk da yake French sun daɗe a ƙasar nan suna canja mutane, however, it took only a few individuals, 'yan mutane kaɗan suka dawo suka funatar da mutanen Algeria, to remind Algerian people of their lost Islamic values and culture, su tuno da addininsu da kuma wato al'adar musulunci. These individuals did not even have to go outside the, kuma wurin canjin nasu nan ba su fita existing political arrangement, ba su fita da democracy ba, cikin democracy din, to mobilize the country and have a political party. Sai suka ce bari su Islamic Salvation Front, FIS, voted into power. Kuma da suka yi Islamic Salvation Front kuma suka shiga zaɓe, mutanen ƙasan gaba ɗaya suka zaɓe su, kamar yadda aka zaɓi wa Mursi a me. Mu tsaya nan in muku wani bayani. Saboda haka juyin juya hali daga kafirci zuwa musulunci, musulunci ne ko ba musulunci ba? Mai Usman bin Fodiyo ya yi a ƙasar nan? Sarkin Gobe ba musulmi ba ne? Sarakunan Kano ba musulmai ba ne? Na Zariya ba musulmi ba ne? Amma me suke yi? Bori, kafirci, ko ba haka ba? Sannan kuma suka nemi kashe Ɗan Fodiyo da ɗaliban shi, sai aka samu juyin juya hali, ko ba haka ba? So ashe juyin juya hali in je daga kafirci ne zuwa musulunci, musulunci baya faɗa da shi. Saɓanin wanda suke ce maka a wai salafiya shine ku tsaya ku yi ta hankuri da shugabannin nan su da ke ka su yi su ɓata addini, su yi komai abin da za su yi. Kun ga sun zama malaman fada, sun zama malaman Pentagon da CIA, ba su a canja hali.
Amin.
To saboda haka Iran sun yi juyin jihali daga bin Turawa zuwa na musulunci, amma su 'yan Shi'a ne. Malai ce duk da yake 'yan Shi'a ne, kuma ya san bambance-bambancen shi'ancin da na yanzu. In gaskiya ta zo a me? Ku malaman hadisai kun ɗebo hadisanku daga 'yan Shi'a, ko ba haka ba? To dan mutum ɗan Sunni ya ce abin da ya faru a Iran alheri ne, mutanen da ke shan giya, mutanen da ke waƙa, mutanen da ke bin Turawa, mutanen da suke da shugabanni da suka danne su, sun kwashe kuɗin sun kai wa Turawa, suka ce ba mu yadda ba, suka yi juyin juya hali, suka ce ba ruwanmu da al'adarmu ta kakanninmu na fashiya, ba ruwanmu da ita, abinda muke so addinin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wai duk da haka ka ce a wai gara wancan. Shi yasa Allah ya ji kan malam, Allah mishi rahama, ya faɗi gaskiya. Juyin jihali ya kai na Iran abu ne mai kyau, domin ya rage ɓarna. Sannan kuma ku kalli taimakon da Allah ya musu. Kun ga yadda ƙasar America ta kama ƙasashen duwal Khalij, ta kama, ku ga America ta kama Saudi Arabia damƙewa. Yanzu haka akwai girke-girken sojojin America fiye da 15 a cikin ƙasar Saudi Arabia da Kuwait da sauransu, girke sojoji. Bayan haka ta ce ku canja curriculum, duk inda aka ambaci jihad ku cire. Bayan haka suka canja mulkin, maimakon 'ya'yan sarakuna ke yi sai ya zo ya koma sarki ɗaya da ɗan shi. Kuma sauran 'ya'yan sarakuna yanzu sun fi kowa tsoro a ƙasan.
Malamai kuma aka ce duk malamin da zai sa muna kafa a tafiyanmu na mai da ƙasan nan irin ƙasan walwala da jin daɗi, sun ce za su taka wuyan shi. To cikin irin wannan ga kuɗi, a samu malamai su haɗa kansu su jagorantar da ɗaya, a cire Amerika daga cikin irin wannan ƙungi, a kore ta, kuma a dawo a ce shari'ar musulunci za a yi yadda ka fahimce ta. A'a, abin da nake nufi, shin wannan ba abun al'ajabi ba ne? Ta ya wannan abun al'ajabi za a zo kawai da ka yi maganar Iran sai a maganar shi an cin su da sai suna da mukhalafa, suna da shi kamar yadda mu ma ba mu da mukhalafat. Ku duba, ka je ka yi bincike, ba za ka taɓa samun ba Yahude mafi tsanani ya ce Uzairu ibn Allah, shi kaɗai ne suka ce ɗan Allah. Nasara kuma Isa ibnullah. Ba za ka taɓa samun wani Kirista ko ba Yahudi ya ce shi kan nan shi ne the father, shi ne Allah ba, ba za ka samu ba. Amma cikin mu Ahlus sunna, tunda muna bin sunna, 80% ɗin nan ba wanda yake tarbiyya ya zama Allah. Eh? Ba wanda ke mai da waliyai Allah. To yau da za mu yi wani yunkuri mu yi canji, mu ce mu kawo musulunci ya zama shi ne yake, sai a zo aka jifa mu ce a ga nan kuna cewa kuna tarbiyya, kuna Allah, kuna ai ba duka muke yi ba. Sannan wanda suka kawo canjin suna yi? Ba sa yi. Saboda haka kuma su uzuri. Ni kaina wallahi da nake karanta Kashful Asrar da aka rubuta na CIA, ni kaina ina zargin Ayatollah da ban san abubuwan da ya yi na fitar da Iranians daga duhu zuwa ma a yadda a ce akwai Allah. To balle mutane da yawa wanda ba su gane ba. Su kuma wayannan masu kiran kansu salafiya da kuma wayannan da Amerika da CIA suke taimakawa su hana musulmi su motsa, su hana musulmi su ɗauko, wato su ɗauki masir nasu a hannunsu, kuma su laɓe da sunna. Me ma'anar jihadi to? Me ma'anar jihadi? Su ne yanzu nan suke sukan Hamas. Hamas sun ce ambasadansu ya zo nan ko bai zo ba? Ya ce Isra'il ta kashe 'yan Falastinawa 300 daga January zuwa October 6, ta kashe Falastinawa 300. Kuma an ce an kashe fa mutum ne kawai, uzzal bai da makami, a ganshi a halbe, mata, yara. Saboda haka da suka shiga October 7, suka je suka yi wannan mamaye, suka kamo wanda za su kamo, suka rama. Shin su suka tsokani fada ko daman suna cikin fitina? Suna cikin fitina? Da wayannan malaman da ke kiran kansu salafiya sun ce kun gani ana zaune lafiya, kun je kun ɗauko fitina, alfitinatu na'ima, la'anallahu man ayqadhaha. To mu kasan nan ba mu buƙatar irin revolution na Iran, ba ma buƙatar shi. Kuma irin na Algeria muke buƙata. Shi ma in gaya muku gaskiya, na Algeria sun yi yunƙuri sun ci zaɓe amma an ƙwace. Na Egypt sun yi yunƙuri sun ci zaɓe amma an ƙwace. Saboda haka hikima shine kada mu yi Islamic Party, kada ku yi. Domin kana yin Islamic Party A, CIA, Pentagon za su yi Islamic Party B and C don su raba kan mai musulmi nawa.
Kun gane? Saboda haka kakku yadda a zo da wani maganan islami islami, wannan shi islam ɗinka a zuciyarka yake. Ka gane me? Ina so gaya maka gaskiya, ƙarshen zamani muke. Ka yi dirasan na gaba ka koya. Kun ga Zamfara, bari ba ku misali, nan gabanmu nan wani anguwa ce? Damanmu nan wace anguwa? A kawo dai kawo. Da kafin a yi shari'ar musulunci nan kuma Tudun Wada ko? Kafin a yi shari'ar musulunci wadda Ahmad Yarima, gwamna Ahmad Yarima ya kawo, wanda yake na da wayo a cikinku kafin a shari'a, in an tambaye ku daɗin nan akwai gidan karuwai a wayan anguwanni ko babu? Akwai gidan giya ko babu? Yanzu fa? To wallahi shari'an nan da aka yi ƙarƙashin demokrasi ta yi wani wanki, ta yi wani shara a arewanmu wanda mun gode Allah. In ka sa malamai miliyan suna wa'azi ba za su yi a hana gidan giya da gidan karuwai ba. Amma ga gwamna ɗaya cik da ya yi ta, ɗan APC, ɗan mai wani party ne? NNPP ko? Sai aka zo gaban shugaban ƙasa yana so, wai ke gaya mun, ya ce an ce Najeriya kwai ce a hannunka, in kana so sake ya fashe ko ka bar shari'an nan. Ba yadda ba a yi a matsa mai ya bar shari'a ba yake. Kuma yana declaring ɗinta, sai marigayi gwamnan Niger NPDP ya ce shi ma zai koma Kure, ya ce zai koma ya kafa me? Zai koma ya kafa shari'a. Kun ga ashe ba siyasa ba ce, amma sun so su ce wai siyasa ce. Mun ji to ai dama addini akwai me? Ta yi ma siyasa ce dama ta kawo shari'a. Inda mu malamai ne muke ta cewa ai shari'a, ai shari'a, ai shari'a, wani ma zai damu ce kuma shi ce ta babatun shi zai gaje bari. Amma da gwamna ɗaya ya kawo shari'a musulunci, kun ga ta me? Ta gamu. Saboda haka a Yarima ya fito ne wai kan shi wani malami ko wani sheikh ko wani abu ko ilimin shi na ina? Yana zuciyar shi. To haka muke so ku shiga siyasa da zuciyar taimakawa addinin musulunci, ku shiga soja da taimakawa addinin musulunci, ku shiga SS da taimakawa duka ɗan jarida ko ina kake, ku shiga ku taimakawa addinin musulunci. Allah zai rubuta muku shi jihad fi sabilillah. Shine amfanin kaga gaskiya ka bi ta, sai ta baka haske ka fada. Sannan na biyu, irin su Egypt, Algeria da sauransu, duk inda aka samu jiyin jihayi, mutanen farko da za su fara yin maganinsu shine sojojin da ke ƙasar. Domin me? Sojoji agents ne na Turawa, agents ne na Turawa. Nan ƙasan suwa suka kashe muna Sardauna? Ya ɗauko hanya gyara, wa ya kashe shi? Murtala ya ɗauko hanyar gyara Najeriya cikin wata 6, abin da ya yi an daɗe an kasa yi, wa ya kashe shi? Mursi, wa ya tumɓuke shi? Kun ga Albashir ya yi shekara 35, shi soja ne a Sudan, amma bai samu zaman lafiya ba sai da yi wa soja kishiya, sai mata rapid, menene sun su? Rapid support, kishiyar soja. Don suna kunga. Saboda haka Hitler an zaɓe shi ne shugaban Germany, yana hawa sai ya yi wa sojan Germany kishiya, ya mata SS, su ma suna reporting zuwa gare shi. Soja ba su iya abin nan ɗin shi. Misalai da yawa. In kana so ka samu zaman lafiya, kaga Mursin nan da daga hawan shi ya tara Ikhwan suka yi soja, aka ba su makamai da sunan Kare ƙasa da Allah ya samu sauƙi. Ko nan an yi shugaban ƙasa da ya ga ha'inci da cuta da ke cikin soja, me yayi? Sai ya ce bari a yi National Guard. Kun mance? To ai soja za a yi wa me? Inda an yi soja an yi ta ba yadda za a yi su ku. To me yasa su suka zama bayin sojoji Turawa? Domin training ɗin ne. Malam na yake gaya muku, shi musulmi yana jihadi ya ɗauka in ya rai ni'ima ganima, in ya mutu kuma me? To yaƙin Turawa shine wai in ka ji platoon ɗaya da bindiga machine gun, to kakka yaƙe su sai da kamfani, wato platoon guda uku. Kun gane? Kullum fire power, fire power, wuta, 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 wuta shine yaƙin Bature. Saboda haka yau in ka ɗauki ofisan mu ka kai shi Sandhurst ko ka kai shi America ko kai shi India ya je training, an koya mai training ne cewa in ya juta ya kawo uku irin ta ya yaƙi. Kuna ganewa? Ga kwanan ya yarda da ni yau sai na shaki nisa. Ina son na muku ne psychology. So yau ko da kai ne za a ba shugaban sojan Najeriya, an riga an maka training cewa duk wanda ya fi ka fire power, wanda ya fi ka fire power, ka ji tsoron shi. To babu wani soja na wata ƙasa da ya san cewa Turawa sun fi mu fire power. Uwa uba ma suna da atomic mai bomb. Saboda haka yana da wahala ka samu sojojin da za su iya fitowa su tunkari Turawa, sai dai ka ce in ni general ne ina so in gama lafiya in bi su me da sannu. Kun fahimci abu? Shi yasa suke da haɗari, haɗari ma zuwa gare su. Shi yasa abubuwan da ke faruwa a Nijar, abubuwan da ke faruwa a Burkina Faso, abubuwan da ke faruwa da Mali, abun mamaki ne, kuma suna buƙatar addu'a. Me yasa suke buƙatar addu'a? Ba don ku da suka yi ba, ba ruwana da ku ɗinsu. Kamar yadda Bible ya ce, by their fruits you shall know them. ‘Ya'yan itacen da suka yi ku suka ce ƙasan Faransa da ta matsa muna, tana sace arzikinmu, tana koranmu, tana cutar da mu, mun kore ta. Kun fahimta? Inda ɗan siyasa ne zai kore su, shi ma za mu mai alhamdulillah. Abinda mu ake so, kakku yadda Turawa su ɗauke ƙasan. Bari ba ku misali wani labari. Sardauna, Allah ji kanshi, Malam ke gaya mu. Malam ya ce Amaru ya je da kanshi ya gani. Turawa ne suka zo wa Sardauna da takarda cewa sarkin musulmi lokacin da ke mulki ya ba su izinin ɗiban ma'adinai na ƙasan Maru. Sai Sardauna ya ce a kawo lasi, aka kawo, ya ce a to shi ya soke. Ya soke. Kuma inda ake haka zinari ya ce a sa turɓaya a rufe shi. Malam ya ce ya je kududdufin ya ga an sa ƙasa an rufe shi, ya je wurin ya gani a nan Maru ƙasa ce cike da zinari. Murtala da Amerikawa suke abinda suke a Angola, ya yi wata magana. Wani suka ce maganan nan da Murtala ya shi ne ya signing death warrant ɗin shi. To amma abin da ke so a ce, kar ku ji tsoron Bature. Asallahu an ya kufa ba'asal ladina kafaru wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu. Kar ku ji tsoron su abadan. Har ma in sun kashe ka, me kai? Ya fi ka zauna ka ci shinkafa kazan su kai kashi ka mutu kuma kana bautan Bature. Kun fahimci abin da ke nufi? Amma insha Allah ba wani abu da zai same mu mu dukan ku. Kuma insha Allah in mun haɗa kanmu, abinda darasin nan zai nuna mana, in mun haɗa kanmu za mu isa shugaban da muke so zai taimake mu. Kun fahimta? Duk wannan turancin da muka karanta, in kun haɗa kanku za ku sa shugaban da zai taimake ku ya fitar da ku daga kuncin rayuwa, ya gyara muku addini. Duk shi ne abu, shi ne kaɗai abun da aka gano Daga Ayatollah, kuma aka gano daga Algeria, kuma muka gani daga Mursi bayan malam, kuma muka gani yanzu ga su ƙasashe suna yi. Amma kakku yarda da a yi ku, domin shugaban sojan da zai zo ba ku sani ba, karen Turawa ne. A muna da tsari na zaɓe. Tsarin nan na zaɓe, ku zaɓi shugabannin da za su tsaya su kare mutuncinku da arzikinku, kuma an ɗanɗana kun gani, ba wai labari ba ne. Gashi na ƙasa an share ta. Ga yanzu Kano, in ka san da giyar da ake yi a Kaduna Brewery, an ce ba ta zuwa kudu, daga Sokoto, Kano, Maiduguri, Katsina, nan ne mashayan giya. Sannan kuma giyar Kaduna Brewery kenan fa, arewa take yi. Sannan kuma brewery na kudu kuma su zo su me, mu dai mun zama mashayan giya. Amma ka zo da shari'a ta share ƙasa, ta wanke ƙasa, har ma rahamar da muke samu la'alla da wannan shari'a ne. Ko da suna cewa political ne, eh, let it be political. Dama ita addinin Musulunci is political. Yanzu da ake magana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam spiritual and political leader. To Musulunci na da political leadership. Saboda haka zuwa na Iran da abin da na gani a Iran na alheri, ko 1 bisa 10 ban faɗi alherin Iran ba akan abin da malam yana da rai ya rubuta ya imla'i ko ya kai ya mai da malam ɗan Shi'a. Saboda haka kan wani ya sake cewa wai na zama ɗan Shi'a, ni ba ɗan Shi'a ba ne. Kada wani, ni ba ɗan Shi'a ba ne. Kuma na ɗan fara muku taɓi ne na primary school certificate, abinda na gaya muku game da shi'anci. Akwai na secondary, akwai kuma na university, amma ba zan faɗa ba domin me an hana mu magana kan Shi'a. Shi ma malaka cewa da kun san abin da ke Shi'a ba wanda zai yi ta, sai ce rashin understanding ne. Saboda haka yan uwanmu da suka riga suka rungume ta, don Allah mu bi su a hankali, mu su bayani a hankali a hankali. Don me? Don muna son haɗin me? Me yasa muke son haɗin kai? Don mu ceci kanmu daga me? Daga abin da muke ciki. Turawa kullum raba al'umma suke yi, Hausa, Fulani, Yoruba, kaza, ko su raba addini, ko su raba sect. Kun ga yanzu Ayatollah da ya fito, suka ƙoƙari suka tarjama littafin shi da yi 1943, tun yana ƙaramin an ce ɗalibi ya rubuta wani littafi Kashful Asrar, aka sauri aka tarjama shi da Larabci, aka watsa duniya ƙarerake na nuna ai mutumin nan zagin Abubakar yake yi, zagin Umar yake yi, duk bai ba a ciki. Shi da ya musu bayanin cewa su koma addinin su na Shi'a, amma ba tare da zagi ba. To in har Al-Bukhari zai ruwaito hadisi daga Aban bin Taglub Al-Kufi, ghali Shi'a jald, ya ruwaito, to me matsala dan ka ce Shi'a sun yi kaza kuma akwai alheri? Kun fahimci abu? Allah shirya da mu. Akwai wata kasida ɗaya amma ba lokaci, kun gaji, ni ma na gaji. Kasidan nan a insha Allah sati mai zuwa mu karanta ta, tana da mahimmanci domin haɗa kan musulmi. Me yasa kuke son haɗa kan musulmi? Ai Allah ya ce ai, ba ni na ce ba. Kawai ni nawa sa'ayi, amma natija na hannuwa, amma a yi sa'ayin. Na ɗaya kenan. Na biyu, mun ga uwar bari, ko da yake wasu ku da yawa ba su ga uwar bari ba, ni dai na gani, na hango ta uwar bari. In ba mu haɗa kanmu ba mun lalace. Na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san da wa'yansu munafikan, wa'yansu ma bai san su ba, nahnu na'lamuhum, mu Allah kaɗai ya ce mu muka san su. Wanda Allah ya nuna ma annabin ya ba Huzaifa sunansu. To Huzaifa bin Yaman sai ya ji wani mutum yana cewa Allahumma ahlikil munafiqin.
Yana roƙon Allah, Allah ka halaka munafukai. Sai Huzaifa bin Yaman ya ce mishi, kai, ka bar wannan addu'a. In Allah idza hulika almunafiqina falan tantasif alkafirin, ba za ku iya zama rabin kafirai ba, kafirin za su fi ku yawa. Gara munafikin ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasul, kuma yana bin ka ana yaƙi, yana yi dan ganima ko, to ya ƙara muku me ƙarfi. Saboda haka ku bari a yi kiran da za mu haɗu kai, ba komai. Wani tantancewan tankaɗa da rairaye wani lokaci a lahira za a yi shi, amma mu haɗa kanmu don mu kuɓuta. Sannan kuma alhamdulillah kun gane sunnan. Kamar wani na cewa ya je Iran, hankalin shi ya canja. Subhanallah. Duk a cikin gunan ɗaliban nan da muke ta karatu, ba Iran ba ko Isra'il, na san in kun shiga insha Allah ba mu iya canja ɗanku. Ko akwai? To, saboda haka mu haɗa kanmu. Saboda haka in kun ji wa'azi ya canja, ana lallashin mutane, to mun ga uwar bari, mun ga uwar bari. To, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Sannan addu'a ita kanta Iran, kusa ta addu'a Allah ya mai da ita kan addinin gaskiya. Saudi Arabia, Allah ya ba ta ikon cire wayannan munafukai da suka danne ta, ya ba su shugabanni na gari. Ni kuma yana roƙo ya zama min ahlihim, Allah ya ƙwace mulkin ya ba min ahlihim, domin wannan a'ila ta ɗaga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah lokacin da mutane na gudun tauhidi. Su ɗin ma danne su ne. Saboda haka ku yi wa Saudi Arabia, uwa uba wannan ƙasa, ku yi wa kanku addu'a, ku yi muna addu'a gaba ɗaya. Allah mu ma ya dawo muna da martaban mu, ya dawo muna da zaman lafiyar mu, ya dawo muna da addinin mu, kuma ya ba mu shugabanni na gari. Shi ma duka ci gaba da yi. Kuma uwayenmu dukanmu, dukkan wanda suka mutu musulmai, ku musu addu'a, Allah ya gafarta musu, Allah ya karɓi aikin da suka yi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Dan uwa wanda aka kama kayan shi yana buƙata a ƙarasa shi addu'a.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya wannan ƙasa ta mu, Allah ka zauna da lafiya, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, waɗanda suke cikin matsaloli Allah ya fitar da su daga cikin matsalolin da suke ciki. Allah rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.